الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم. السلام. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan yammaci na Juma'a bainal maghrib wal isha, inda muke gabatar da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Ashek Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, a wannan masallaci na Jami'u Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an, da yake a nan unguwar Gidan Igwai, Sabon Fegi, a jihar Sokoto, inda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna muwafaƙa kuma ya muna gamdakatar a cikin abin da za mu ji, ya amfanar da rayukanmu da shi duniya da lahira. A wannan yammaci na Juma'a, yau muna 14 ga watan Jimada Asani, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda yake daidai da waton 5 ga Disamba, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in saha, shekara ta 2025, inda insha Allah ta'ala muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Satin da ya gabata mun kwana a aya ta 19, wanda a kanta za mu tashi aya ta 20 daidai insha Allah ta'ala, bayan mun ji cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana shaidarsa da kuma shaidar mala'iku da kuma ulul ilm, waɗanda suke ma'abuta ilimi. Sannan kuma ya gaya mana haƙiƙa addini karɓaɓɓe a wajen Allah shine addinin Musulunci. Dukkan wani abu ko an kira shi addini, to an kira shi addinin, ba a ce a ba za a kira shi da addini ba, amma ba karɓaɓɓe ba ne. Shi yasa Allah ya ce inna dina inda Allah al-Islam. Accepted, wanda aka karɓaɓɓe ga Allah shine Musulunci. In ka ga dama duk abin da zaka bauta maka bauta ma, Amma rejected ne, Allah ba zai karɓa ba, baya buƙata idan ba musulunci ba ne. Kuma mun ji fa'idar wa'annan waton ayoyi da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya bamu. Muna roƙo Allah ta'ala ya amfanar da mu. A ɗori ga wannan bayani, Allah ta'ala ya yi bayani cewa ba a yi jayayya ba akan wannan addini, ai al-yahudu wan nasara, kafurai, illa min ba'di ma ja'atuhumul ilm, sai da ilimi ya zo musu. Menene? Zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka ga Annabi bai zo daga cikin su ba, bai hito daga cikin Jews ba, sai suka nuna kiyayya a kansa. Saboda haka Allah ta'ala sai rattaba musu cewa wa man yakfur bi ayatillah, duk waɗanda suka kafircewa ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, hakika Allah mai gaugawan hisabi ne, ai kalamhil basar, cewa hatta da ranar alkiyama hisabin da za a yi kamar kyaftawar ido ne. Allah ya ce kamar kyaftawar ido, mai gaugawan hisabi ne a ranar alkiyama. Allah zai yi wa kowa hisabi kamar ba a yi ba. Saboda haka sai Allah ta'ala ya ɗora da cewa fa in hajjuka ya Muhammad. Na'am. Mai wannan ko? Ok, mun karanta fa in hajjuka ko? To za mu tashi innal ladzina kafaru. Tayyib, istamir. Aya ta 21 kenan. Sa Allah ramma yana riƙe da abun aka.
الرحمن الرحيم. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Tayyib, barakallah. Allah ta'ala a wancan ayan da na tsaya bayani ya yi bayani cewa ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan kafirai suka yi jayayya da kai akan musulunci, tunda Allah ta'ala ya ce addini a wajen Allah shine addinin musulunci, idan suka yi jayayya da kai to ka ce kai ka miƙa wuya, aslamtu wajhiya lillah, na miƙa wuya na ga Allah. Idan kuma ka gaya wa waɗanda suka kafirta ma'abuta littafi da ammawa Ƙuraishawa, shin za ku musulunta? Idan sun ƙi, to idan sun shiryu to sun musulunta, to sun shiryu, sun zama daidai da ku. Idan sun ƙi kuma, ba abin da yake kanka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam face ka iyar da saƙon Allah, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa a wani wuri, wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. To shine sai Allah ta'ala ya ci gaba da gaya muna waton sakamako na wa'annan kafirai. Allah ta'ala ce innal ladina yakfuruna bi ayatillah, haƙiƙa kaga waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, kai as-sami ko kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana magana da shi kansa sallallahu alaihi wasallam. Kaga waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, ko kuma awul qari'ul qur'an aw sami, ko mai karatu alqur'ani ko mai saurare, kaga waɗanda suke kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyina, kuma suna kashe annabawan Allah, bigaida haƙƙin, ba tare da wani zunubi ba, shine bigaida haqq. Kaga nan yanzu an fesin ɗin Jews da Yahudawa ake nan, su sun sa abin da ake, sun kashe Annabi Zakariya, sun kashe Annabi Yahaya, su yi attempting kashe Annabi Isa, su yi attempting kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da su aka haɗa wannan mitin na Larabawa a kashe manzon Allah. Wai zai yamkuru bika alladhina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kuma wani wuri, wa in yakadu alladhina kafaru liyazliqunaka bi absarihim lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun, da makirci iri iri. To shine nan Allah ta'ala yake gaya mana cewa wato haƙiƙa kaga waɗanda suka kafircewa ayoyin Allah, suka kafircewa Alkur'ani, wa yaqtuluna nabiyyin, suna kashe annabawan Allah, bi gairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba, ai ba tare da wani zunubi ba. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist, kuma suna kashe waɗanda ke umarni da adalci. Wannan shi yasa musulmi a kodayaushe babu abin da Allah bai buɗe mar ba, komi Allah ya bayani. Idan bayan annabawa sun gushe, idan ka taso kana da'awa, To sai a samu gurɓatattun lalatattun musulmi da za a haɗa kai da su, sai su aika ka lahira. Yahudu ke wannan sponsoring, Jews. In dai kana umarni da gaskiya, kana tafarkin ƙwarai, to za a kashe ka. Haka ya faru ko a nan Najeriya, kuma a ƙasashen Larabawa da wasu ƙasashen musulmi, abin da ke faruwa kenan. Kashe muna Malam Jafar, kashe irin su Albani, duk wani malami, Umar Dan Maishiya a nan Sokoto da sauransu. Duk irin wannan sai a bi ta waɗansu waɗannan gurɓatattun musulmin da ake amfani da su, kuma ƙarshe sai a zo su kansu kuma a yaƙe su. Na fata an fahimta. Sai a zame a fita bayan su, su ma sai a halaka su, sun ƙare aikin da ake so su yi, sun biya buƙata. To wannan yana da cikin ɗabi'ar Yahudawa, kashe malamai. Gane ku? In shugaba ne, sai a ce abin da ake so ka kawo malaman ƙasarka. Ba zan taɓa manta ba, wani shekara muna Farfaru lokacin Usama bin Laden. Usama bin Laden, aka koma ga asali, su suka ba shi training, suka sa shi soja ne nasu, ya yi yaƙi da mai ƙarshe shi kan shi ganin zubar da jinin musulmi da ake, sai musu tawaye. Ai ƙarshe tawaye, ganin cewa da kaza da kaza da kaza a daina zubar da jini na Falasɗinawa da sauransu, sai zama me? Sai zama enemy. Aka ce shi ma a kashe shi. Yanzu ya yi hankali, ya gano da bayan yaron mu ne, mun ba shi training, mun yi kaza, mun yi kaza. Abin da yasa nake kawo irin wa'annan misalai, abubuwan da ke faruwa ne a faɗin duniya. Kun gane ko? Su koma daga can. Abubuwan da suke faruwa ne a faɗin duniya. Abin da ke faruwa kenan, kashe malamai. To sai ga in sarki ne, in mai irin Saudiya, a ce malami kaza yana maganganu masu zafi, sai a sa shugaba na wannan ƙasa a ce kamo a kashe su. Sai a sa musu dokoki wa'azi, a ce sai kayi wani lasisi, sai kayi wani kaza, kayi wannan, kayi wannan. Wannan na kawo wannan misali lokacin Sheikh Abubakar Jibril, aka yi list har da su Sheikh Jibril Farfaru, cewa malaman Najeriya Obasanjo ya mika su. Sai aka ce da terrorist. Obasanjo ya ce shi ba zai ba da malaman ƙasarsa ba. Ka siyasa biyan shugaba sai ya dibi wani fitina ne babba gare shi, a yi selecting malamai a ba da su, a ce wai 'yan ta'adda ne, saboda ana bibiyan karatuttukansu, suna faɗin gaskiya. Wa ba da wannan kwangila? Jews, Yahudu da Nasara. To suke irin wannan su gurɓata addinai don su kawo rikici waton ga musulunci. To shine na Allah ta'ala ce wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist, suna kashe mutanen da ke umurni da adalci. Inda za ka ce a tsaya a yi adalci, to za a sai da za a yi poisoning naka, ko a halaka ka, ko a kawar da kai a doron ƙasa. Minan nasu, daga cikin mutane. Wa humul yahud. Ka gani nan mala ya kawo ko ya ce wa humul yahudu, su ne Yahudawa. Wa warwiya, an ruwaito, annahum, su Yahudawa, qatalu 43 nabiyan, sun kashe annabi 43, annabawan Allah. Yahud su kashe wannan annabi, Allah ya tada wani annabin su kashe, Allah ya sake tada wani annabin su kashe, sai da suka kashe annabawa 43 Yahudawa. Kaga kenan shi yasa na Allah ya ce wa yaqtuluna nabiyina bighairi haqq. Kuma wai ba wai ba su san gaskiya ba, sun yarda lalle annabi ne, kuma sun yarda lalle Allah ne ya aiko shi, amma ga nasu aqida a kashe. Sai yasa ga a Falasɗin suna da wannan, kaga mutum yana tsaye, ban taba gani ba sai a ido, a bidiyo, kaga mutum yana tsaye da ransa an ɗaɗɗaure sa ana yanka naman, sai da kasan kana yanka naman dabba ana ajewa, jini na tsargi har ran shi fita. Abinda ake wa Falasɗinawa kenan a Falasɗin. Kuma Yahudawa ke irin wannan aiki, amma dukkaninsu ba 'yan ta'adda ba ne a duniya, su ba 'yan ta'adda ba ne. Ka gani? To so da haka nan sun kashe annabawa 43. Fanahahum 170 min ibadihim, sai aka samu wa'yansu 170 suka hana su daga cikin bayi wayanda an mutanen kirki masu wa'azi, suke ce musu ku daina kashe annabawa. Faqataluhum, sai suka kashe wa'annan mutanen 170. Wa qasadu qatalan nabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan Shaka Bakar Mahmud Gumi ya kawo, Yahud, Jews, sun yi nufin su kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walakin Allah asamahu, sai dai Allah ta'ala waton ya tsare shi. Sai a kira Yusufa ko ya saita wannan abu. Yusuf idan yana ji, ya zo ya saita wannan sautin. So saboda haka Allah ta'ala, walakin Allah asamahu, Allah ta'ala ya tsare Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fabashshirhum, Allah ta'ala ce masu irin wannan aiki, kashe annabawan Allah da masu wa'azi, fabashshirhum, ka gargaɗe su. Shine akwai bushara kala biyu: akwai bushara da aljanna, akwai bushara da azabar Allah. Allah ya muna tsari daga azabarsa. Ai fabashshirhum, abin da fabashshirhum nan, ai ilamahum, ka sanar da su, bi azabin alim, suna da azaba mai raɗaɗi, mu'limin, azaba ce mai tsananin raɗaɗi. Wa dhikra busharatu tahkumu bihim, an ambaci bushara a nan na cewa za a yi, waton za a halakar da su da wannan. Wa dakhalat alfa'u fi khabar, sai aka shigar da fa'un a cikin wannan labari, shi ake ce fa'u sababiyya. Fabashirhu, ai fa'un ɗin nan sanadiyya aikin da suka yi aka shigar da wannan fa'un, kashe annabawan da suke, shine fabashirhum. Suna ce mata fa'u sababiyya, ai fil khabar, a cikin labari, li shubhi ismuha al-mawsula bishar, saboda sunanta tana sadarwa ne da sharaɗi. Miye sharaɗin? Sanadiyar wannan abin da suke shine sharaɗin cewa za a yi musu azaba. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa ula'ika.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Tayyib, sifika na gefe na ya ɗan rage, sai ka seta da kyau. Allah ta'ala, tayyib, Allah ta'ala ya ci gaba da cewa ula'ika, masu wannan siffa, kashe annabawan Allah da mutanen kirki, allazina habitat a'maluhum, su ne wa'inda ayyukansu suka lalace. Ai wannan ɗanyen aiki ne suke yi, aikin ya lalace. Ai batalat a'maluhum. Tayyib, ayyukansu sun lalace. Ai ma amiluhu, na abin da suka aikata, min khairin, na alkhairi. Ko da baya sun yi aikin ƙwarai, sun yi aikin alkhairi, sanadiyar kashe annabawan Allah da mutanen kirki, to aikin da suka yi baya lalace. Kaga ana sanar da su cewa don zaman da sun yi imani da wani annabi ko sun aikata ayyukan ƙwarai a baya, yanzu sun zo sun kashe annabawan Allah daga baya, to wancan aikin da suka yi na ibada na baya ya lalace. Ka sadaqati, kamar sadaka, wasilatul rahimi, ko sadar da zumunta, fi duniya, a can duniya aikin ya lalace. Wal akhirat, kuma haka na a ranar lahira, fala i'tidad biha li adami shartiha, babu wani abu za a yi musu tattali akan wannan aikin saboda babu sharadi. Wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da wani wanda zai agaje su, ba su da wani wanda zai kange su ko ya kare su daga azabar Allah, shine min nasirin, ay man yansuruhum, ay mani'ina min al'azab, wanda za su hana a yi musu azaba, ba su da shi a ranar alkiyama. Na'am. Alam tara.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Tayyib, barakallah. Allah ta'ala yake cewa alam tara, ashe baka gani ba. Ina sha faɗa a wuraren tafasir da yawa, duk lokacin da zaka ji Allah ta'ala ya ce alam tara, ashe baka gani ba, kai ɗin da ake magana da kai, in baka gani ba, wani naka ya gani. Ina fata an fahimta. In kai ƙashin kanka baka gani ba, wani ya ganan ma. In ka je ka nemi labari inda aka ga abun, zaka tabbatar da eh, abun haka ne. Amma idan Allah ta'ala ya ce alam ya alam, baka san abun ba kuma baka gan shi ba, yanzu ne Allah yake so ya sanar da kai. Misali guda biyu: Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da aka yi Ashabul Fil, aka halakar da mutanen giwa, shekara aka haife su, bai gani ba.
Amma Allah ta'ala ce da shi, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, ashe baka ga yadda ubangijin kai da mutanen giwa ba? Ai ka nemi labari, in kai baka gani ba, su mutanen ƙasar sun gani. Amma idan Allah ya ce alam ya alam bi anna Allah yara, wa ya taba ganin ganin Allah yadda Allah yake gani? Baka gani ba. To da Allah ya ce alam ya alam, to yana so ya sanar da kai. Gane ko? Abun ba wanda ya san shi. To nan Allah ta'ala ce alam tara, ashe baka gani ba? Ai tanzur, su'al nan, tambaya anan ta'ajib, tambaya ce ta al'ajabi, ta motsin rai, linnabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ai li kulli man ta'ati minhu ru'ya, ga duk wani wanda gani zai zo gare sa, ba annabi kadai ba, min hali ahlil kitab, halin ma'abuta littafi, yadda Allah yake kaskantar da su, yake tona musu asiri abin da ke afkuwa a kansu, wasu'i sani'ihim, da miyagun ayyukansu, wa taqariri lima sabaka, don a tabbatar maka da abin da ya gabata, bayanin abin da ya gabata na cewa suna kashe annabawan Allah da manzannin Allah. Min anna ikhtilafihim, cewa haƙiƙa saɓanin Yahudawa, innama kana ba'da ma ja'ahumul ilm, bai faru ba sai bayan ilimi ya zo musu, kamar yadda mun kai bayani a farkon shimfiɗar wannan karatu, cewa bayan ya bayyana annabi bai zo daga cikinsu ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin kabilar Larabawa, ilimi ya zo musu bi haqiqatihi, na haƙiƙaninsa. Ila allazina utu nasiban, zuwa ga waɗannan da muka musu baiwan nasu rabo, su ne Larabawa, mun ba su nasu rabo, nasib, nasu kaso na fitar da annabi a cikinsu, ay hazzan min alkitab, mun ba su nasu kaso na littafi. An gane ko? Daga waɗanda mun kai musu baiwa na littafi, at-taurat, na at-taura, su ne Yahudawa da Nasara ko, waɗanda mun ka ba su littafi. Anan Allah ta'ala yana magana ga waɗanda aka baiwa littafi na at-taura, su ne Yahud. Yad'una, suna kira, ila kitabillah, ay halun, hali ne, yad'una, ana kiransu, ko yud'auna, ana kiransu, ila kitabillah, zuwa ga littafin Allah, liyahkuma bainahum, dan ayi hukunci tsakankaninsu. Wannan ya faru zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Asbabu nuzul hazil aya, a Yahud tsakanin su can aka samu masu laifi, ana kiransu a yi musu hukunci da littafin at-taura, sai suka ce ba su yadda ba, suka ciratar da hukuncin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci again. Sai Allah ya ce ai hukuncin da yake ta a littafin su, kadiba ɗabi'a ba Yahudi, ga nashi abu sai ya ce bai yadda ba, naka yake so a mai, nakan ma bai yadda da shi ba, nakan ma bai yadda da shi, amma dan ya rikita ka, kamar da suke cewa nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, mun imani da Alkur'ani mu kafirce wani ɓangare wa'anda ba a saukar da littafi ce to, ko kuma mu shiga mu ce mun yi imani da yamma, sai mu ce ko mun aje musulunci. Wa'anda a sababbin shiga sai mu ɓata musu race a yan addinin ƙwarai ne, ai ma abuta littafi ba za su shiga ba, su fita. To shine nan Allah ta'ala ke cewa baka gani ba saɓani da rikice-rikice da suke kawowa, ilal lazina utu nasiban, wa'annan da mun kai musu baiwar littafi, su Ahlul kitabi, ai mun ba su min alkitabi, na littafi at-taura, yud'auna, ana kiransu, ila kitabillah, zuwa ga littafin Allah alqur'ani, liyahkum bainahum, da musu hukunci, fi khilafatihim, game da sabanin da suke samu a wancan nasu littafin, wa shu'uni hayatihim, da sha'anin rayuwarsu, wa ma'ashihim, da rayuwarsu kanta. Fala yastajibuna, amma ba sa karɓa kira, tare sun san alkur'ani gaskiya ne. Fala yastajibuna jami'an li hadhihi da'wa, ba su karbawa gaba ɗaya zuwa ga wannan kira. Summa yatawalla fariqun minhum, sai a samu wani ɓangare daga cikin su sun juya baya, wa hum mu'riduna, suna masu kangarewa daga karɓar gaskiya. Nan Allah ta'ala cikin hikimarsa sai ya ce summa yatawallawna fariqun minhum, sai an ka samu wani ɓangare daga cikin su sun juya baya, kenan ba dukkaninsu ba. Gane ku? Saboda akwai sahabi Abdullahi bin Salam, ba Yahude ne, ya zo ya musulunta zamanin manzo Allah da shi da kabilansa gaba ɗaya, kamar a ce fasto ya musulunta da mabiyansa gaba ɗaya, haka Abdullahi bin Salam ya miƙa wuya. To.
To saboda adalci na Alkur'ani, kada abun ya touching nasu, sai Allah Ta'ala yake cewa summa yatawallawna fariqun minhum. Kaga ba dukkaninsu ba, Allah bai musu jam'i, bai musu bugu ɗaya, sai ce sai wai ɓangare daga cikinsu suka juya baya. Wahum mu'ridun, suna masu kangarewa, an qubuli hukumihi, daga karɓar hukuncin wannan littafi. Kama hasala, kamar yadda ya faru, annal Yahuda, haƙiƙa Yahudawa, zana minhum, an samu wa'yansu suka yi zina. Labarin da nake bara kenan, shine yake kunshe cikin nan. Da za a yi musu hukunci da Attaura, suka ce a je wajen manzon Allah. A Attaura din, wa'annan da suka yi zina za a jefe su ne. Har yanzu yana cikin abin da duniya take faɗa da shi na Yahudawa, hana wanda ya zina a jefe shi. Amma sun yadda a ba a kai ka prison for life, amma a jefe. Sun kawar da ayar rajamu. Kuma haka take a Attaura, kuma haka take a Alkur'ani. Shi yasa shari'a Allah ba canza, la tabdila li sunnatillah, walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Saboda haka an samu mutum biyu, annal Yahuda zana minhum isnan, an samu Yahudawa mutum biyu suka yi zina, mace da namiji kenan. Yahudawa sun yi zina. Fatahakamu ila Nabi, sai suka ciratar da hukuncin zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fahakama alaihima, sai manzo Allah ya musu hukunci bin rajami, cewa za a jefe su, sallallahu alaihi wasallam shugaba. Fa abau, sai suka ki. Faji'a bit Taurat, sai suka ce aka zo musu da Attaura. Annabi da suka ki, ai akwai Yahudawa da na musulunta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna musulmai. Sai suke cewa Annabi, ai a littafi mu ma na Attaura haka ne hukuncin yake. Faji'a bit Taurat, sai aka zo da Attaura nan wurin take. Fa da fiha, aka samu a cikin littafin Attaura din ma farajaman, jefewa ne. Ngane ko? Fagadibu, sai suka yi hushi. Kaga sun zo a yi musu hukunci da Alkur'ani, Annabi ya ce za a jefe su. Ngane ko? Hukuncin su jifa. Sai ka ce sam ba su yadda ba a jefe su. Sai aka zo da littafin Attaura, aka duba a littafin Attaura kuma hukuncin Allah a jefe. Fagadibu, sai suka yi fushi. Ngane ko? Sai suka yi fushi. Saboda haka wa yadkhulu fil kufri kulla man da'a ila al-hukmi bi kitabillah. Saboda haka ana shigar da kafirci ga duk wanda ya ikirari da wani hukunci da ba na Allah ba. Ana shigar da mutum cewa ya kafirta. Don da ya ikirarin wani abu da ba Alkur'ani ba shine hukuncin shi yahi na Alkur'ani, to ana shigar da wannan da kafirci. Gane ku? Shi yasa Allah Ta'ala yake cewa alam tara ila alladhina utu nasiban, an ka kira su da kafirai. Saboda haka fa aba inkarun wal ihtiza, sun ƙine saboda kyama da kuma izgilanci. Ba wai kan ba su gane gaskiya ba, sun san gaskiya, sun kyamaci wannan. Sai Allah Ta'ala ya ci gaba da cewa zalika.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات.
Na'am.
وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Fa kaifa.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Na'am. Barakallah. Allah Ta'ala yake cewa zalika, ai wannan juya baya da suka yi da kangarewa da suka yi, bi annahum qalu, domin su sun ce, wai mai zunubi fa, don su kawo rikici, kai mai zunubi ka yi zina, ka zo a yi maka hukunci, ai maka hukunci da littafi na Alkur'ani, kace baka yadda ba. Aka ɗauko naka littafin, tunda duka littafan nan daga Allah ne, babu bambanci. Yanzu in ka koma a Bible, abinda Bible yake cewa, in ka taɓa matar da ba taka ba, ka riƙa hannun taka, you should cut your hand, ka sa adda ka aza da kanka, Ba wai wani ma ba, ka taɓa matar da ba taka ba, ka sa adda da kanka ka dace hannun. Mu ai muna sassabce Alkur'ani, al'umma Annabi, jin kai ya zo gare mu da yawa. Akwai hukunce hukuncen da Allah ya sassabta mana. Wallahi yana a Bible ai yanzu a rubuce. In ka taba ma, na taba haɗuwa da wani yanzu ya dan samu matsala daga shaye-shaye, sai ya koma Jehovah Witness. Ana ce da shi Yohana Bulus. Tare muka yi firamare, tare muka, har ina ba shi tarjama lokacin muna muƙabila, lokacin ina gidan dare Lugu, muna muƙabila, in ba shi tarjama. Sai ya koma Jehovah Witness, sai ya ce babansa Bulus ya bar duniya, gane ko ya mutu, amma lokacin da Paparoma ya zo nan Sokoto, an ba shi ko gafara nawa ne ba zan iya tuna ba, ya sai da wa'yansu, ya kyauta da wa'yansu, ya riƙe wa'yansu. Amma a lokacin abin da yake cewa babansa ya kafirta da ya koma Jehovah Witness, har da Suratu Maryam suke mu'amala. Ina gaya muku wannan sun daɗe da 'yan bazata. Suratu Maryam yake zuwa cewa Isa nan, duk ayoyin da suka yi daɗi da su suka ɗiba a Kur'ani. Sai da ya koma Jehovah Witness, sai na ganin shi yana rungumar mace. Magana nan da na kawo na wannan, yana rungumar mace, yana riƙa ta, suna ce, "A haba kai Yohana, ya kake wannan addinin kai?" Ce, "A ai sister in da'awa ce, saboda haka wannan ba laifi ba ne." Ashe tana yaudarar shi da sunan soya. Da ta ce ba ta son shi, sai koma shaye-shaye, yana shan giya. Na ce, "Ya kake shan giya kuma giya haramun ne ko a addinin?" Ya ce yana sha ne saboda ɓacin rai, babe ɗin nan ta taɓa shi, kuma shine sanadin haukarsa. So wa'annan dokoki da kake gani a Alkur'ani, yadda Allah ya faɗa ɗin nan haka ne, haka a Attaura. Mutum nawa suke zuwa Jerusalem su yi arwalla, arwalla ta sallah, kuma ba za su shiga ba sai su yi sallah raka'a biyu. In ka nemi ka yi tambaya, a ce a'a, baya ruwanka, kuma ba a yi ka gaya ma wani ba. A asalin littafi Linjila, Annabi Isa ya yi sallah, ya yi ruku'i. Akwai a Bible ma sauran wurare da ba a goge ba har yanzu. Ya yi sallah, ya yi sujada, ya kai goshin shi ga ƙasa ga Allah, yadda musulmi suke. Shi yasa mafi yawan su da sun je Jerusalem suka dawo za su musulunta, za su gano lallai kawai wanka da jirwaye ne ake musu. To shine nan Allah Ta'ala yake cewa zalika ai at-tawalla wal i'rad, kawar da kai da juyawa da suka yi ɗin nan, bi annahum qalu, wai sai suke cewa don su kawo rikiciwa, ai sababi qaulihim, yana daga cikin sanadiyar maganganunsu, lan tamassana na illa ayyaman ma'duda. Ai ko an je lahira kana cewa za a yi mana azaba, inda Allah Ta'ala yake cewa ulaika lazina habitat a'maluhum, gane ko, fi dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin, da kuma inda Allah Ta'ala yake cewa lahum azabun alim fabashshirhum bi azabin alim. Suke gawa Annabi Muhammad cewa ai lan tamassana naru illa ayyamin ma'duda, ai ko an kai mu lahiran ma, ko Allah zai muna azaba, kawai kwanaki ne ƙididdigaggi za a yi muna. Su ma iyayenmu suka ja mana, wayanda suka bauta wa ɗan maraƙi kwana 40, azaba ba mu wuce ya muna azaba ta kwana 40 kawai za mu shiga aljanna. Kangaranci ya kai wani ma suke cewa su 'ya'yan Allah ne, su Allah ba zai musu azaba ba ma, su 'ya'yan Allah ne. Kaga kenan a fara jingina dan Allah ga Allah, Yahudawa suka fara jingina kansu da kansu cewa su 'ya'yan Allah ne, na hana abna'ullah, su suka fara. Ashe dan sun jingina wani da cewa dan Allah ne ba ƙaramin aikin su ba ne. Suke cewa lan tamassana na, wuta ba za ta shafe mu ba, illa ayyaman ma'adudat, face kwanaki ƙididdigaggu, ay 40 yauman, kwana 40, muddatu ibadata aba'ihimul ijla, adadin kwanakin da babanninsu ai kakanninsu suka bauta ma ɗan maraƙi, lokacin da Musa Samiri ya yi musu ɗan maraƙi bayan tafiyar Annabi Musa ya gana da Allah da mutane 40. Summa tazulu anhum, daga nan sai a kawar da azabar gare su. Wagarrahum fi dinin, Allah ya ce sun sa muruɗani a cikin addinin. Ai muta'allaqun bi qawli, Ana jingina wannan da faɗar Allah, ma kanu yaftaru, na irin ƙirƙire-ƙirƙiren ƙaryar da suke jinginawa ga Allah, min ƙauli, na wa'annan zantuttuka. Zalika ai bi anna aba'ihimul anbiya, ai babannin su annabawa ne, babannin nasu annabawa ne. Annabi Yaqub da sauran annabawa, ai annaba Isra'ila ne, Annabi Musa duk bani Isra'ila ne, ai babannin su annabawa ne. Yashfa'una lahum, suna cewa ai babannin su suna ceto gare su. Aw annahu ta'ala, ko shi Allah madaukin sarki, shi Allah madaukin sarki wa'ada Yaquba alaihi salam, yayi alƙawali ga annabi Yaquba Allah yu'azziba auladu, cewa ba zai wa ƴaƴansa azaba ba. To ƴaƴansa yayi alƙawali, kuma ƴaƴansa duka annabawa ne. To ya za su faɗi wannan? Gane ko? A illa tahalatul qismi, wace abin da ya zama na akan rantsuwa na talallabiya. Wa hadha min shubuhat, har wayo wannan yana daga cikin rikice-rikici, shi ake ce ma shubuha. Dama harkon sura an ga mana, za a gaya mana shubuha, rikice-rikicen da Yahudawa ke kawowa don su rikita addinin Musulunci. Fiddini, a cikin addini, qadiman, a daɗaɗɗen abu, wa hadisan, da zamani. Yanzu in ka koma, akwai littattafai da dama a Musulunci da ake tabbatar da Yahudawa suka yi sponsoring rubuta su, aka saka a Musulunci don a rikita wannan addini, a kawo shubuha a ciki. Ka ɗauki kana musulmi, kai musulmi ne, amma baka sani ba cewa wato a musuluncinka kana nan Yahudawa na neman yadda ka zama amintacce gare su. Shi yasa Allah ta'ala wani ruke cewa walan tarda ankal yahuda walan nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من
ولي ولا nasir. Allah ta'ala ya gaya wa annabi ma kai ya biye musu, don in ya biye musu bai da wani wali wala nasir wanda zai agaje shi, kawai yadda saƙon Allah ya ƙyale su. To fa kaifa, ta yaya, ai haluhum, halin wa'annan mutane, idza jama'anahum, Allah ya ce idan muka hada su, ai ka karanta ta ko? Eh, idza jama'anahum, idan muka hada su, li yawmin la raiba fi, ranar da babu kwankwanto a ciki, shine ranar alkiyama. Ai shakka, babu shakku a cikin wannan, fihi, a wannan yini, ko yawmal qiyamati, shine ranar alkiyama. Wa wufiyat kullu nafsin, za a cika ma kowace rai ayyukanta. Bai min ahlil kitabi, ko kai ba yahude ne, ko kai ba nasare ne, ko kai musulmi ne, za a cika wa kowa aikinsa. Wa gairihim jaza, kowa za a bashi sakamakon aikinsa a wannan rana. Ma kasabat, kowa zai ga abin da ya aikata. Ma amilat min khairin, aikin da kai na alkhairi, wa sharrin, ko sharri. Wahum, su mutane a wannan rana, la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba, in ji Allah. Bi naqsi hasanat, a rage maka lada, au ziyadatu sayyi'atin, ko a ƙara maka zunubi. Fa hadha raddun, wannan mai da raddi ne, liqaulihim, ga zancen Yahudawa, almazkur, wancan da aka ambata na cewa ranar alkiyama ba za a yi musu azaba ba face kwana 40, raddi ne. Wa ibtali lima garrahum, da lalacewar ruɗin da suka shiga a ciki, bisti'izami ma sayaqa'a, saboda girman abin da zai afku idan ranar alkiyama Allah ba zai rage wa kowa lada ba, ba zai ƙara wa kowa zunubi ba. Fa man ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. To ta ya za ku kashe annabawan Allah, kuma ku kashe masu da'awa, kuma ku ce wai kuma aljanna kuka yi, ba za a punishin naku ba? Ƙarya ne wannan magana, ƙarya ce. Saboda haka wa tahwili lima yahiqu bihim, da karkatowa da abin da zai faru da su, min al ahwali, na halin da za su shiga na bala'i, na azaba. Wa kaifa khabaru mubtada mahzuf, Ta ya labarin da yake wato mubtada ne an ka fara da shi an shahe shi a nan, kama bayyana, kamar yadda za a bayyana muna, ko kamar yadda aka bayyana muna a cikin wa'annan ayoyi. Walhamdulillah, malai yake cewa godiya ta tabbata ga Allah. Tayyib. Wa min shubuhat, yana daga cikin shubuhohi, ma yastas'ab kuffar, wanda yayi tsanani ga kafirai, wuqu'uhu, na abkuwatai, mimma akhbara bihi nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ta'ala ya ba annabi sallallahu alaihi wasallama shugaba labarin shi, min ilmil gaibi, shine al'amarin gaibi, fil umurin mustaqbila, na abubuwan da za su zo nan gaba. Misali, ma akhbara Allah bihi nabiyahu, cikin labarin da Allah ya baiwa annabinsa, min i'da'i ummatihi mulku Faris, cewa Allah ya ba annabi labarin zai ya mallaki ƙasar Farisa, wa Rum, da ƙasar Rum, wal Yemen, da Yemen, yawmal Handak, a ranar yaƙin Handak. Faƙala al munafiquna, sai munafikai suke cewa, ala ta'jabuna, wai ba za ku yi mamaki ba? Yaminukum wa ya'adukum baɗin, na dama da ku, ai na hannun daman ku yana muku alƙawali na ƙarya, wa yakhbir, yana ba ku labari, annahu, cewa haƙiƙa shi, yansuru, za a ba shi nasara, man yashribu usuru hira, za a keta watan teku na ƙasashen wannan gabas ta tsakiya, wa innaha sataftahu lakum haihata haihata, cewa wai za ku ci Rum da ƙasar abunan Yemen da sauran ƙasashe da yaƙi. Kai, ina, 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 in ya ƙa'a haza, an ya ƙa'a haza, ai haka ba zai taɓa faruwa ba. Allah ya ba annabi wannan labari, kaga na gaibi ne na abin da zai faru. Sai Yahudawa suke abin ya ba su mamaki. Fa bayyana Allah anna haza amrun sahal, sai Allah ya bayyana a cikin Alkur'ani cewa wanga al'amari ne mai sauƙi inda hu, a wajensa mai sauƙi ne ya ba da wannan nasara. Abinda wannan al'ajabin, akwai wannan labari a cikin littafin Attaura cewa annabin ƙarshe idan ya zo, addininsa zai ci gaba da haɓaka ne, yana yaɗuwa, sai ya zama dukkan duniya gaba ɗaya ba wani addini in ba addinin Musulunci ba. Allah ya wa annabi wannan alƙawari. Kuma an gaya musu a littafin Attaura idan annabin ya zo zai ci Rum, ƙasar Rum da Faris da Yemen da sauran ƙasashe da yaƙi. To wanga al'amari na na gaibi, sun san yana ɓoye a littafansu. To wannan yana daga ciki. Ya ƙa'a biddu'a, kuma haka zai faru ne da addu'a, liman raddahu ila Allah ta'ala, ga wanda ya maida shi zuwa ga Allah ta'ala, wa ala nabi, da kuma annabi. Kaifa du'a, to yaya addu'ar take? Allah ya karantar da manzon Allah ga addu'ar da za ku yi ku ci waɗannan ƙasashe da yaƙi. Sannan wannan addu'a ba ci gaba gari da yaƙi ba. Malam ma na sai ya kawo fa'ida akan wannan addu'a, kuma za mu ba da fa'ida akai insha Allah. Qul Allahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Na'am.
وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء.
Tayyib.
بيدك الخير.
Na'am.
إنك على كل شيء قدير.
Na'am.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل.
Na'am.
وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي. وترزق من
تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. Allah rahma, Allah ƙara maka lafiya da karama da ɗaukaka. Allah ya sa albarka a karatunka. A nan za mu kwana. Allah ta'ala yake cewa qul Allahumma, qul, ka ce ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kai shugaba, ka ce ya Allah. An gane ku? Duk inda kalma Allahumma take tana nuhin ya Allahu, shine Allahumma. To ka ce ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Allah, ya Allah, malikal mulki, kai ne mamallakin mulki, Duk wani mai mulki Allah ke mulkinsa. Gane ku? Shine mamallakin mulki, ai mamallakin mulki kowane iri. Tu'til mulka, kana bayar da mulki. Gane ko? Man tasha'u, ga wanda kaga dama. Yasa wannan sirrin 'yan siyasa da mai malam suna amfani da ayan nan ƙwarai. Masu daman kenan ha.
Wanda ya kasuwa shi karanta.
Eh, masu daman, dan akwai 'yan siyasa da sun kafirci, sun wuce ganin ma ba Allah ke ba da mulkin ba, sai an bi an yi tsafi. Kun gane ko? Masu ɗan dama daman suka ɗan farfaro suna haɗawa da wannan. Allah kai ke bayar da mulki man sha'u, ga wanda kaga dama, min khalqika, daga cikin halittunka, wa tanzi'ul mulka, kuma kai ke ƙwace mulki, min man tasha'u, ga wanda kaga dama, ai ga wanda ka so. Akwai wani Malam Hadi Abdullahi Alkanci, Allah ya gafarta masa. Lokacin ina House of Assembly quarters a Samarot ina tafsir, da yake an ɗan kwana biyu ana ɗan tattaɓa, ba wai wannan faro ba ne. Tun yana wani shirya hanjin jimina a RTB, lokacin RTB yana sabon fitowa. Marubuci ne na ajami na Hausa, ɗan jarida ne. In na zo muna tafsir, in na zo irin wa'annan wurare, dole duk na zo zan tuna shi saboda gyara. Kuma za ga mutum zai maka gyara, ka ga abun ne haka yake. In na zo wajen manta sha'u, sai in ce ga wanda ka so, sai ce a'a malam, ganin dama ne, ku ne malamai. Ya ce ba luga muka karanta ba, amma ganin dama ne na Allah. In an ce so, ai Allah yana amfani da kalmar so, ya habbu liman ya sha'u zukura wa ya habbu liman ya sha'u inas aw yuzawwijuhum zukuran wa inasa. Ba sai ka ja ba, Allah rama. Yace Allah na so amfani da kalmar so, sai ya ce ya habu, daga hubbi, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Amma nan ya sha'u ganin dama ne na Allah, so ne amma na ganin dama. Ba wanda ya isa ya tilasta Allah, kuma in yayi ba wanda ya isa ya ce misa ka yi, ba wanda ya isa ya magana. To shine nan Allah ta'ala tu'til mulka man tasha, yana bayar da mulki ga wanda ya ga dama. Sai ni ma na riƙe wannan fassarar, sai na bar cewa ga wanda ya so. Amma mafi ga ana amfani da kalmar ga wanda ya so din, ai ga wanda ya ga dama. Kun gane ko? Min khalqika, daga cikin halittunka. Wa tanzi'ul mulka, kana zame mulki ka ƙwace shi, mimman tasha, ga wanda ka ga dama. Wa tu'izzu, kana ɗaukaka, man tasha, wanda ka ga dama. Daga ba wanda ake so ya kai ba sai ya kai. Kun gane ko? A rasa yaya abun yayi. Saboda haka wa tuzillu man tasha, kana kaskantar da wanda ka ga dama. Bi naz'ahi minu, ka ƙwace wannan mulkin gare su, ka kaskanta shi. Biya duka alkhair, ai biya duka ga hannunka na kudurarka, alkhairu, alkhairi yake, ai wa shar, hadda sharri. Kun gane ku? Wanda kake so sharri ya same sa, sai ka irada nuhin ya same shi, ya same sa. Innaka, haƙiƙa kai Allah, ala kulli shay'in qadir, akan dukkan komai kai mai kaddarawa ne. Duk abin da ka gani Allah ta'ala ya kaddara shi, ya tsara shi. Illa kawai dan adam yana da gaugawa ne. Kun gane ku? Allah ke kaddara komi, ya kaddara damina ta zo, ya kaddara rani ya zo, ya kaddara sanyi, ya kaddara zafi, ya kaddara duk wani abu fil kaun. Tulijul laila, kai ke shigar da dare, kun gane ku, fin nahari, a cikin yini. Wa tulijun nahara, kana shigar da yini, fil laili, a cikin dare. Yanzu kamar yanayin da muke shiga cikin yanzu, sai ga take da an ce la'asar ta yi, yanzu za a ga magariba ta yi take. Ga 6:20 ma an tada magarib. Abin zai juya kayan azumi, ga abin ya juya, sai ga lokaci kuma sai me, sai 7 a sha ruwa. To shi ne ake ni wani lokaci dare ya yi tsawo, yini ya gajarta, wani lokaci yini ya yi tsawo, dare ya gajarta, wani lokaci su zama equal, dare da yini su zama daidai daidai. Shi ne nan Allah yake faɗa, wanda ke wannan aikin shine Allah. Kun gane ku? Wa tukhrijul hayya min al mayyit, kana fitar da rayayye daga matacce.
Rayayye daga matacce. Kai ko cikin 'yan adam ana samu, a samu mace ta mutu da juna biyu kuma a fitar da rayayye daga gare ta. Kafin ma in je zuwa ga wani abun nan, a yi operation ko a wani abu ya cire yaron. Akwai wani al'ajabi da ya taɓa faruwa na gani a social media. Mace ce ta mutu mai ciki. Bayan ta mutu aka yi jana'izanta da cikin, aka sa ta makabarta, aka rufe. Kuma bayan lokaci aka riƙa jin kukan jariri a makabartar, aka buɗe makabarta aka fito da jariri a cikinta. Bayan cikin ya fashe ya mai jaririn kuma ya rayu da tsutsotsin da komai, Allah ya tsare rayuwar yaron. Wake haka? Yuzul hayya min al mayyit, fitar da rayayye daga matacce. Matacce an kai a kabari an rufe, cikin ya daɗe da tsutsotsi da mai, Allah ya fitar da jariri, aka riƙa jin kukan jariri. Allah ya kafan da har aka ji. To nan malamai suna misiltawa fitar da rayayye daga menene? Daga matacce. Akwai tawilat cewa kahiri matacce ne, musulmi kuma rayayye ne. Allah yana iya fitar da musulmi daga jikin kafiri. Ngane ko? A fitar da kafiri daga musulmi. Shi yasa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa minkum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan, wa minkum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran, wa minkum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran, wa minkum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu mu'minan. Saboda haka sa a haife shi yana kafire, rayuwa kafiri, ya musulunta, iyayen shi kafirai ne. Akwai wannan shine wa yukhrujul hayya min al mayyit. Allah yana fitar da rayayye daga matacce. Shine kwai matacce ne, sai Allah ya fitar da ɗan tsako a cikin kwai. Sai mu dawo ga asalin fassarar da ake. Ɗan tsako, kwai matacce ne, yukhrijul hayya min al mayyit. Allah yana fitar da rayayye daga matacce. Kwai matacce ne, sai Allah ya fitar da me? Rayayye a cikinsa. Ko kuma maniyi, an yi magana matacce ne, babu rai a ciki, sai Allah ya fitar da rai daga gare sa. Allahu ta'ala alam. Kal insani wa da'ir. Malam kawai jumla kawai ya kace kal insani, kamar dan adam, wa da'ir da tsuntsu, minan nutfa, dan adam daga digon mani ne, mani matacce ne. Wal baidu, haka nan kwai ma matacce ne. Wa tukhrujul mayyita min al hayy, kuma kana hitar da matacce daga rayayye. Kan nutfa wal baid, kamar digon maniyin da kuma mai kwan. Ai rayayye shi zai kwai, ya fitar da matacce. Haka nan ɗan adam shi zai fitar da mani, ya fitar da matacce. Min alhayy wa tarzuqu man tasha. Allah kana arzuta wanda kaga dama. Har ina amfani da wannan kalmar ganin dama fa. Allah kana arzuta wanda kaga dama, wanda kaga dama ka so ka bashi, bi gairi hisabin, ba tare da wahala ba. Ai bi gairi hisabin, ba tare da ƙididdiga ba. Allah ya baka arziki wanda bai lissafuwa, kai kanka ma baka san arzikin ba, baka da ƙididdigan shi. Ai rizqan wasi'an, arziki yalwatacce. Allah da ke wannan, Allah ya arzuta mu gaba ɗayan mu da muke nan da waɗanda suke jin mu, arziki mai albarka, albarkacin wannan aya. Arziki babba shine imani, arziki babba shine samun aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Duk sauran abin da dai zai agaji rayuwarka ne ka abun nan. Saboda wallahi abin da yasa na karkato na dawo ga wannan, wallahi kada son duniya ya mana yawa, sai ka zama kana da zuhudu. In Allah ya baka, to bayan da za ka yi sai ka karɓa, kuma ka roƙi Allah ya baka ikon aiki da abin nan da ya baka tafarkin da yake so. Amma idan ya rufa maka asiri, ka ci ka sha ka bauta ma Allah, nemi lahira, ka nemi lahira. Amma me babban tashin hankali, ko mun zo lokacin Wani muna magana, muna hanya, lokaci na ɗauke shi a babur, muna tattauna daga wannan unguwar za mu fita. Eh, ce kai malam, al'amarin nan yanzu a ce kuɗi wannan baka da kuɗi ba kaza kaza rayuwa. Ni ce a mun shiga wani yanayi zamani. Ce ai ar-rasul ya gaya mana akhiru zaman la taqumu dunyakum wa dinakum illa bidananir. Sai ce eh, haka ne malam, wato akwai wannan hadisi. Ce akwai, Nabi ya faɗa, ya ce ƙarshen zamani la taqumu dunyakum, duniyar ku ba za ta tsayu ba, wa dinikum, addinin ma ba za ka iya yi da kyau ba, illa bidananir, sai kana da naira. In talauci yawa, addini ma ba za ka yi. To ka roki Allah ya ba rufa maka asiri, saboda talauci bala'i ne. Annabi ma ya nemi tsari daga talauci. Fa'ida, Shaka Abakar Mahmud Gumi rahimahullah yake cewa fa'idar da ke cikin wannan aya ko wa'annan ayoyi guda biyu, daga qul Allahumma zuwa tulijil layli akhiruha. Wa fi Qurtubi, ya zo a cikin littafin Imam al-Qurtubi, qala Ali radiyallahu an, Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, Allah ya ƙara yadda da shi, al-khulafa ar-rashidin, yana cikin khulafa ar-rashidin ar-rabi, khalifa na huɗu. Ali da Abi Talib yana cewa qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, shugaba annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lamma amara Allah ta'ala an tanzila fatihatul kitab wa ayatul kursi wa shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika, wata aya da muka karanta wancan sati, wa qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha ila qawlihi yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. An dawo zikiri zai sake dawowa. Duk na yi tafsirin wurin nan sai na ɗauki lokaci mai tsawo bayan sallah da sauransu, ina haɗa waɗannan fa'idar da malam ya faɗi, ina karanta su tare. To amma kuma an ka ɗauki lokaci, ɗan adam insan, sai in dawo in koma ayatul kursi kaɗai nake karanta. Amma wancan satin da aka abun nan muka yi wancan karatu na shahidallahu, sai da na tuna da wannan na dawo ina haɗa su kuma. To kuma ga fa'idan mala ya sake kawo ga wanda yake haɗa karanta wa'annan. Bari mu ji fa'idansu. Eh, mun kai ƙarshe, mun tsaya wannan bayanin fa'idan kawai muke insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lamma amara Allah, lokacin da Allah ta'ala ya umarni an tanzila da a saukar da fatihatul kitab, alhamdulillahi rabbil alamin zuwa waladdallin, lokacin da aka yi umarni a saukar da wannan sura, ba wani annabi da aka baiwa ita in ba manzon Allah ba. Shi yasa wallahi mu al'umma annabi mu gode ma Allah. Shi yasa take da sunaye da yawa. Farkon tafsiri an ji a wannan masallaci mun yi bayani, ana kiranta ma addu'a. An ce wani imuna addu'a, ce alhamdulillahi rabbi zuwa wala dalina, kai addu'a. Ka a ce kana musulmi a ce mana addu'a ka kame kame kame, ba ka yi fatiha ba, karanta ba za a ce amin ka shafa, kuma waraka ce. To lokacin da fatiha za ta sauka, saboda lokaci, fatihatul kitab ita ce Allah ta'ala ce wala qad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Ba a bai wani annabi ba in ba annabi Muhammad ba. Fatiha da za ta sauka, wa ayatul kursi da ayatul kursi, wa shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist, wanda muka karanta wancan sati, ita ba lokacin da za ta sauka, wa qul allahumma malikal mulki, mun ji wancan satin cewa da za a saukar da ita ko mun ji fa'idar da malam ya kawo daban. To wagga fa'ida ta dabanta, yadda suka rataye ga al'arshi, suka yi bara, suka yi kirari ga Allah. Wa qul allahumma malikal mulki ita ce wannan ayar da muka karanta yanzu, ila qaulihi, zuwa fadar Allah ta'ala, bi gairi hisab. Da Allah zai saukar da waɗannan ayoyi, kaga ba lokaci guda ya saukar da su ba, amma kowace ana nuhin lokacin da za ta sauka sai da ta yi wannan hali. Shine an ka haɗa sun yi ɗabi'a kala ɗaya. Da fatiha za ta sauka sai da ta'allaka alal arshi, tarrata ga al'arshi. Haka qul allahumma, haka shahidallahu, haka ayatul kursi, haka fatihatul kitab. Shine na manzo Allah ya haɗe su gaba ɗaya, ya ce ta'allaqna Bil arsh, suka rataye ga al'arshi. Walaysa bainahunna wa bainal lahi hijab, babu wani abu tsakaninsu da Allah na shamaki. Ka san komi na magana malam, ayoyin Allah ne, amma da za su sauka kuma ga roƙon da suka yi, suka rataye ga al'arshin Ubangiji, babu wani shamaki tsakaninsu da Allah. Wa ƙulna, suka ce, ya Rabbi, ya Ubangijinmu, tahbitu bina daru zunub, ka zamo mai zubar da gidajen zunubai a kanmu, ga mai karanta mu kenan. Mun gane ko? Wa ila man ya asika, ga duk wani wanda ke saba maka yana karanta maka, kankare zunubansa da mu. Kaga mai karanta, kadiba da Allah, soyayya da Allah ta'ala yake mana, soyayya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake mana mu al'umman musulmi, sai aka sa mana karanta Fatiha ma cikin sallah da nafila. Fatiha tara ta duk mai karanta ta Allah zubar da zunuban shi. Kadiba mai sallah, duk hamsu salawati kai yi tsakanin, Annabi ya gaya mana, da kai sallah zuwa wata sallah zunuba an kankare, kai wa'yansu ƙananan zunubai, kai sallah zuwa wata sallah an kankare. Ko da za ka wayo gari lahira kaga manya-manyan ladaddaki wanda aikin ka bai isa ya same su ba. Faƙala Allah ta'ala, sai Allah ya ba su amsa, ya ce, wa izzati, ina rantsuwa da girmana, wa jalali, da ɗaukakata, la ya kunna abdun. Ka ji abin da Allah ya faɗi, hadisul qudusi ne wannan. Allah ya ce, la ya kunna abdun, bawa ba zai taɓa karanta wa'annan ayoyi ba da wannan sura ta Fatiha, aqiba kulli salatil maktuba, a ƙarshen kowace sallah ta farilla. Kaga bayan ka ƙara subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar 33, ko kuma kafin ka yi su zaka karanta wa'annan, duk wanda ka yi, ko ka karanta su awwalan da gama sallah. Amma abin ban mamaki, al'ummar musulmi yanzu ana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar an soka mai allura, tsul tsul tsul, kowa ya gudu. Kuma annabin nan ya ce kowa zai shiga aljanna illa man aba. Ga hanyoyin aljanna ya faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shugaba ya ce, la yaqra'u kunna, Allah ta'ala yana cewa da girma na da ɗaukaka ta, la yaqra'u kunna abdu aqiba kulli salatil maktubati, ba wani bawa da zai karanta wa'annan ayoyi da wannan sura Fatiha a ƙarshen kowace sallah ta farilla, illa askantuhu khatiratul qudus, haziratul qudus, haƙiƙa sai na zaunar da shi a cikin taska ta ƙudurata, ta tsarkina, alama kana min na akan abin da ya kasance na karanta na waɗannan ayoyi. Wa illa, in ma bai yi mai haka ba, sai Allah ya zaunar da kai a fadarsa. Duk mai karanta su ƙarshen, kana son ka samu kanka fadar Allah tare da annabawa da manzannin Allah, ka riƙa karanta wa'annan bayan sallah ta farilla. Allah ya ce, wa illa, in ba haka ba kai, nazartu ilaihi bi ainil maknuna, zan yi kallo zuwa gare shi da idanuwa na taska, ba shi ba talauci. Arziki, wai ba bayanin arziki, ba arziki ɗaya a baka naira ba, arziki yana da yawa, amma babban arziki imani, mai bi masa samun aljanna, duk abin da ya biyo baya romo ne. Ka ɗauki wannan, su ne manya-manyan tsokoki, amma abin da ya biyo baya ruwan romo ne. Saboda haka ya ce, wa illa nazartu ilaihi bi ainil maknunati fi kulli yawmin 70 nazara, sai na kalle shi cikin kowane yini so 70 da idanuwa na jin kai na taskar arziki, zai ta bungula masa arziki har yini 70. To ina kullum kana yi ana ta baka arziki na Ubangiji, taskar arziki na yini 70, 70, 70, 70 kowace sallah, kuma dubletin za abun zai ci gaba da yi. Wa illa, in ma bai samu wancan ba, kaga step by step ne, ya dangantu daga imaninka mataki mataki, kuma da yadda ka karanta. Wa illa, idan ba haka ba, Qudiyat lahu fi kulli yawmin 70 haja. Kai, kowane yini zan biya mai bukatoci 70. Ka fa sani ba ka sani ba, kowane yini Allah ya alƙawalin zai biya maka bukatoci 70. Albarka karanta wa'annan, ai mu kama mu riƙe kawai. Ashe da baka da wata matsala, in kowane yini za a biya maka buƙata 70. Kai ka san su ma baka san su ba, da waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba. Yau kana da buƙata ƙwara guda ta gagare ka, kana tunanin biyan ta, to yanzu ga hanya mai sauƙi. Adanaha, mafi ƙarancin buƙatar daga cikin 70 ɗin ga almagafira, zan gafarta mai. Wai gafara, ka diba girman gafara, amma aka ce ita ce mafi ƙarama cikin bukatun da za a biya ma cikin 70. Adanaha, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake faɗin wannan ƙarama daga ciki da zan biya maka a cikin 70 ɗin ga ƙaramar gafara. Allah ka gafarta mana. Wa illa, wa illa, ko ba ya samu wa'yancan ba kuma, kai dai ka kama, babu hasara, babu taɓewa. Allah zai dibi mi an buƙata ka cikin abubuwan da aka lisa, sai a yi maka ɗaya daga ciki. Wa illa a azattuhu an aduwihi, zan tsiratar da shi daga maƙinai. In maƙiya sun taso ma, kan riƙi wa'yan bayan sallah, bari zuwa wajen wani neman kariya ga wani, ka riƙi wannan. A azattuhu an aduwihi bi nasratihi alai, shine zan kare shi daga maƙiyanai kuma in rinka bashi nasara akan maƙiya. Wannan ba ƙaramar fa'ida ba ne. Mafhum? Wala yamna'uhu min dukhulil janna. Ga conclusion. Duk hadisi ne, ba abin da zai hana shi shiga aljanna illa an ya mutu, face ya mutu. Kaji babban garabasa. Mai karanta wa'annan ba abin da zai hana shi shiga aljanna illa an ya muta, face mutuwa ɗai. Sun mazakara shurutu ta'azibi man walahum. Yanzu ayar da za mu tashi an ambata mana sharuɗa na azaba ga wanda ya jibinci Yahudawa, da mai koyi da Yahudawa, da mai bin ɗabi'un Yahudawa. Wannan muna da rai da lafiya, sati mai zuwa nan za mu tashi sai mu ji. Allah ya kai mana muwafaka. Lokaci ya tafi sosai, amma Allah fa'idantar da mu da abin da muke ji, ya albarkaci rayuwar mu duniya da lahira. Ina jin direct za mu je zuwa ga, yau ba za mu ba da ƙofar ko akwai tambaya ba, za mu ba da ƙofar addu'a ne. Malam, mana addu'a. Sallu ala nabiyil karim.
Allah ya saka mana alheri, Allah ubangiji ya kula ƙara kula wa basira da Allah maka, Allah ƙara ma asiri da na jagora. Mu taro samari ana wata ba mu ladar da a ciki da mutanen da a waje suna ji inda malam ga kai da waɗanda ga zakkuwa suna ɗaukar malam suna watsa a duniya. Allah ubangiji ya biya musu buƙatunsu, ya ƙara ruha musu asiri, musu jagora. Wanda ya gina mana wanga masallaci, Allah ubangiji shi mai jagora. Shugabannin mu, Allah kada ya ba su dubara kansu, Allah shi ba shi musu jagora, ya ba su lafiya. Sarki musulmi, Allah shi mai jagora. Allah ya ƙara ba shi lafiya ga jiki dai. Mutane wagga ƙasa take ciki cikin wanga hali, Allah ubangiji ɗauke mana wanga bala'o'i. Allah ya ƙara yi muna jagora. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.